Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin bankaɗa kan al'amuran da suka shafi siyasa a wannan ƙasa, musamman ma wannan jiha ta mu ta Kano. Wadda bakon da ya bakunce mu a wannan zauri zamu iya cewa ba bako bane a wurin ku. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, guda cikin jagororin siyasa a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, kuma jam'iyyar da ke hamayya a jihar Kano. Alhaji Garba Kore, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure namu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.
Dama bisa al'ada a baya mun taɓa karɓar bakuncinka a cikin wannan zaure, kuma masu bibiyar mu sun san takaitaccen tarihin ka na gwagwarmayar siyasa. Wadda a yau kuma cikin shirin da muka karɓi bakuncinka shiri ne na bankaɗa. Kuma a wannan gaba akwai abubuwa da ake ta bankaɗe bankaɗe, musamman da ake takaddama akan yiwuwar sauyin sheƙa ga tafiyar Kwankwasiya ko shi madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mukarrabansa, musamman gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda ana iya cewa yanzu kamar aikin gama ma fa ya riga ya gama, kamar inda muke ji kuna ta faɗa. To ba mu sani ba, Garba Kore da wace siyasa zai fara a halin da ƙasa take ciki ne, ko a'a a jihar Kano da wannan makomar jam'iyyar APC taku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa Rano, muna godiya ta musamman ga yadda ake haƙuri da mu iri na daban-daban a wannan zaure mai albarka, duk da ka sa wa zauren suna, musamman shi wannan program direct, a matsayin bankaɗa. To ni ina ganin ba bankaɗa za mu yi ba yau.
To.
Eh, ya za mu faɗi abin da ya faru ne a baya a matsayin darasi, kuma abin da yake faruwa a yanzu a matsayin darasi, duk ya zama mana ilimi.
Haka.
Mu ilmantu, mu ilmantar da masu sauraro.
To ai Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. To tunda an zo gabar wankan, kaga ai sai a buɗe.
Yawwa, to ita wannan siyasa tamu ta ƙasa, mun yi watanni da dama muna magana da ku akan ƙasa, akan yanayin da aka samu kai a siyasar duniya gaba ɗaya. Siyasar da muke ciki, dimokuraɗiyyar da muke ciki tamu ta Najeriya, dimokuraɗiyya ce a gurin 'yan siyasa fitattu wadda take da burgewa. Su kuma ƙananan 'yan siyasa ana tsorata su da ita. Za ka ga cewa su 'yan adawa suna tsoratar da ƙananan 'yan siyasa da wannan jam'iyya tamu mai albarka. Har ma suna ƙorafi cewa kar a yi jam'iyya fale ɗaya. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu yana nema yi jam'iyya fale ɗaya saboda ƙarfin APC da ƙarfin gwamnatin Tinubu a Najeriya. To abin Yawwa, to abin sha'awa shine, abin burgewa, su iyayen siyasu na duniya sun ga su Tinubu sarki ne a siyasa.
Da ƙarfin iya kulle-kulle.
Ya iya siyasa. Ya kuma ƙware a siyasa, kuma ɗan siyasa ne na gani a faɗa wanda ake nema a duk duniya.
Shi Tinubu.
Shi Tinubu. Amma shugabannin siyasa na duniya ko na ƙasa, irin 'yan adawa da muke fama da su, irin su Atiku da sauransu, sun ilmanta cewa Tinubu ya mamaye Najeriya. Shi ne ma yasa suke wancan korafin a baya cewa kar a yi jam'iyya fale ɗaya. Sun ki kuma su gaya wa mabiyansu cewa Tinubu ya fi mu iya siyasa. Tinubu ya fi mu ƙoƙari. Tinubu ya fi mu sadaukarwa. Tinubu ya fi mu kyautatawa. Tinubu ya fi mu sauraron al'ummar Najeriya. Tinubu ya fi mu iya mulki. Duk ba za su gaya mutanen su wannan ba.
To ai wata ba su yarda da haka.
A'a, irin kifaɗin nan ne, wai kar su faɗa a ce sun yi yabo.
To.
Eh, ai shi ka san gwani baya san gwani. Kuma duk inda ka samu gwani to yana son ya ga gwani, amma ba in yana yaƙi da wannan gwanin ba. Ka gane Hausa?
Sai dai ya zama gwani abokin tafiya.
Yawwa, yanzu shi Tinubu da APC yake, shi zai fi kowa ga yaɗin Najeriya wa Atiku, sorry, Atiku da APC yake da shi da masu adawa da Tinubu da suke jam'iyyu. Su za su fi gaya wa mutanen Najeriya waye Tinubu fiye da mu da muke tallan Tinubu yanzu. Dan sun fi mu sanin Tinubu. Ba dan komai ba, sun san takun da yake taku ne da Nabukuras, ƙwarewa ce ta siyasa, iyawa ce ta sa yake raba shi da yake raba kowa, kowane ɗan siyasa da masoyansa, yake karɓe masoyansa ba da faɗa ba, ba da rigima ba, ba da zagi ba, da ƙwarewa da iyawa da adalci da kyautatawa. Wannan ce ta sa zaka ga su gwamnonin nan na jam'iyyu daban-daban Jam'iyyar PDP, jam'iyyar APGA, suna ta haɗo inasu inasu suna dawowa gurin Tinubu da jam'iyyar Tinubu, jam'iyyar APC. Kaga dai gwamnonin nan na PDP wajen guda 10 ne da muka zaɓe, ko takwas ne ne? Amma yanzu dai magana da nake maka, shaura ƙwaya huɗu. Ƙwaya hudun nan a Najeriya ba wanda ba Tinubu yake so a zuciyarsa fiye da kowane ɗan takara ba. Yanzu kaga misali zan baka. Gwamnan Adamawa
Haka. Fintiri.
Dan PDP ne, amma in ka duba ɗabi'arsa da takonsa da kimarsa da siyasar da yake yi, masoyin Tinubu ne. Masoyin Malam Nuhu Ribadu ne. To shikenan, mu taho Bauchi. Gwamnan Bauchi da yake jam'iyyar PDP, yake gwamnan PDP a yau a Najeriya a yau,
Bala Muhammad.
Ba shi da ɗan takara a Najeriya da zai nuna maka wanda ya kai Tinubu a zuciyarsa. Ba zai gaya mutane ba ne.
Amma wannan ba alama ce ko kuma wani kulle-kulle ne?
Ka biyo na hankali. Ai sauran ma abin da ya saba faɗe su ba, ko da zan yi zance dai, ai sai a kallaci abin da Garba yake faɗa. Gwamnonin PDP wanda suka dawo, gwamnan Bauchi ya fi su san PDP ne? Gwamnan Adamawa ya fi su ƙauna PDP ne? Gwamnan Zamfara a yau a zuciyarsa, in yau Abdulaziz Yari, jagoran APC a jihar Zamfara, ya ce yau a karɓi gwamnan Zamfara, gobe nan Tawi zai karɓi gwamnan Zamfara. Ina so in tabbatar maka da wannan.
Ikon Allah.
Saboda haka ƙofa ce babu bai shigo ba. Shi ko na Bauchi muna nan muna kallo, muna riritawa. Kaga misalin nan da na baka, in ka kallaci abin da ya to, sai gwamnan Oyo. Shi gwamnan Oyo gwamna ne na PDP. To su kuma mutanen Oyo da Ibadan, abin da suka ɗauki PDP kamar addini ce. Duk Najeriya su ne suka yarda PDP bata mutu ba, har yanzu na yin ta. To su wannan sunan abin su al'ada. To mu to mu zo Kano da kake so mu magana akan Kano.
A'a, kafin Kano din.
To, kafin Kano.
Tambaya ɗaya nake so in yi ai.
To Bismillah, bismillah.
Sai ake ganin ko ake zarge ko ar ƙarfafa zargin cewa kawai ƙoƙarin yarfe da ƙoƙarin sai an cuna musu hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa, da wannan kuke firgita gwamnonin hamayyan nan, shi yasa baya yadda suka iya, musamman waɗanda suke neman zango na biyu, haka suke tattarawa su haƙura su dawo cikin ku.
Ba haƙura suke su tattara su da cikin mu ba. Ƙwarewa ce da su ta siyasa. Duk ɗan siyasar duniya abin da yake so, ya mallaki ƙasarsa, ya mallaki mazaɓarsa, ya mallaki local government ɗinsa, ya mallaki jiharsa, ya mallaki yankinsa, ya mallaki shiyarsa, sannan ya mallaki ƙasarsa. To shine cikar ɗan siyasa. In ka kallaci siyasa da ita Tinubu ya faro wannan da na gaya ma, sai da iya mallaki mazaɓarsa, ya zo local government, ya zo jiharsa, ya zo yankinsa, ya zo shiyarsa, ya mallaki Najeriya gaba ɗaya. Ita ce take faruwa sai da ya ji kan wasu, yanzu aka ji kansa. Shine mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya demokuraɗiyya. Dan uwa Rano, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, kafin ya zama shugaban ƙasa sai da ya tsaya wasu suka zama shugabannin ƙasa, ba mutum ɗaya ba. To in ka kallaci zuciya irin ta Tinubu, haƙuri i wa wasu munna ya taimaki wasu, da ya haƙura iwa wasu munna ya taimaki wasu, shi ma Allah sai ya taimake shi ake masa munna. Duk wanda iwa mutane munna da fatan alkhairi, to in ya haƙura za a yi masa fatan alkhairi. To in ka kallaci takun Tinubu, ya daɗe da kai 'yan adawa ƙasa tun kan ya zama shugaban ƙasa. Ya san kuma Najeriya ciki da bai a siyasa, ya kuma iya siyasar Najeriya, ya san takun ɗan Najeriya. Tinubu ne zaka taka shi ka zage shi, ya miƙe ya ce wani baka hannu ku gaisa, saboda haƙuri da ƙwarewa. Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin.
Amma me yasa kuke ƙoƙarin kawar da wannan zargin da ya ƙarfi akan ku?
A'a, ai To shi
Ga irin su ga irin su tsohon Attorney General na tarayya Abubakar Malami.
shi kenan, mu je kan wannan, mu je kan wannan. To kuma in baka waccan amsa ta zargi da nake karewa kafin mu je kan shi Malami. Zargi fa laifi ne gaba ɗaya. Shi zargi ai zunufi ne, ko da gaske ne. Kai da baka tabbatar da labarin ba, sunansa zargi. Ya ni da nake kare abina zan yarda da labarin? Ko dan ada bai sai tabbatar min da labarin da ka faɗa ba, sunansa zargi. To zargi abin kallo ne? Zargi waye tsira? Miji da mata sai ka samu suna zargin juna, ɗa da mahaifi suna zargin juna, makoci da makoci suna zargin juna. Wani ma riga zai sa yi wanka, a ringa tunanin ya aka ya samu kuɗin, ana zargin sa. Me za ka yi ka tsira a Najeriya akan
To kaga kenan zargin ba shi da tushe ko makama, amma duk da haka kuma kuke farautar su.
Zargin shirme ne.
To amma kuke farautar su duk da haka.
Yawwa, to kaga wancan tunanin kenan da ka faɗa. Mu ɗauki Malami shi kaɗai. Ko Allah ai ba zai bar Malami ba.
Idan har shugabanci mun ce gaskiya muka yi da zamu a Najeriya da adalci da amana, idan malami ya yi zunufi ya fi jahili laifi a gurin Allah. Malami fa masanin shari'a ne, malami fa lauya ne, malami ba jahilin siyasa ba ne, ba jahilin addini ba ne, ba jahilin mulki ba ne, bai jahilci ibada ba, bai jahilci constitution ɗin Najeriya ba. Malami ma shine ministan shari'a na ƙasa.
A lokacin su.
A lokacinsa. Malami shine zai ce a bari, zai ce a yi a ɓangaren shari'a. Yana da girma da mutunci a idon duniya a ɓangaren shari'a da tsarkin tsaro. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Yanzu ba mu ji kunya ba mu 'yan Najeriya, irin abin da malami yanzu mai sanin doka ya taka doka.
A kai fa yanzu nan ka ce kai ma ka yarda zargi ne ba a tabbatar ba.
A'a, ai shi yanzu an kusan tsallake zargi.
Malamin?
Kwarai kuwa. Dalili a nan, hukumomin nan da suke yin bincike sun tabbatar ya mallaki wasu kadarori wanda da ba shi da su. A tsarin dokar ƙasa daman kan ka hau mulki ko bayan an rantsar da kai a mulki, advisor aka baka na gwamna, kwamishina aka yi maka na gwamna, minista aka yi maka na shugaban ƙasa, ambassador aka yi maka, advisor ne kai na shugaban ƙasa. Kana dai gane bayani na ko? Ai akan je da wata doka da wata hukuma a tambaye ka, yanzu faɗa mana kadarorinka kafin ka zama ka hau wannan kan kujera ko?
Haka.
Sannan kakan faɗi kadarorinka, ina da tantan biyu, gidaje na uku, ina da gidajen biredi, ina da akori kurata da mota hawa ta guda biyu.
A yanzu Garba Kore abin da yake da su kenan.
A'a, alal misali ne. Allah bai hana misali ba. To an tambaye ka, ka faɗi wannan. Da ka faɗa an rubuta.
Haka.
Bayan an baka mulki, ka gama mulki, sai aka ga bayan tantan ka mallaki tantan 1000 a shekara ɗaya ko a shekara 8. Ka mallaki gona, da gona ka uku da muka tambaye ka, yanzu kana da gona 1000 a shekara 8. Ka mallaki gidaje 1000 a shekara 8, da gidanka uku. Ai shi yasa na baka wancan lissafin kaya. Motocinka yanzu sun fi 1000 a shekara 8. Akawun ɗinka lokacin da muka tambaye ka 3,000 ne a ciki, yanzu kana da biliyan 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 500 a shekara 8. Ka ɗauki misalin nan, ba fa na ce malama haka aka same shi da su. Shikenan sai aka kasa cewa ina ka samu waɗannan. Wannan shine zai zama laifi? Kai ba kai laifi ba da ka mallaki waɗannan, sai kai da aka gani aka ce a ina ka samu waɗannan.
To in dai ba laifi tudu ba, a cikin jam'iyyar taku, a gwamnatin taku, ai da yawa akwai waɗanda aka yi zargi da kashi a gindi irin wannan. Amma kuma su ba a tuhume su an ce ina suka mallaka.
A'a, ba zan yarda da kai a nan ba. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya gwada jarumta akan harkar rashawa a gwamnatinsa. Minista ce aka same ta akawun ɗinta miliyan 100 da miliyan 5 sun shiga cikin akawun ɗinta direct aka sauke ta. Me yasa zaka ce baya ƙoƙari akan da a cikin mu daman kowa da laifin? Ai dan adam daman mai yawan laifi ne. Ai ban tsarkake Tinubu kansa yi ma, ban yarda da tsarkinsa ba, ban yarda yana kasa kuskure ba. Bare mutanen cikin gwamnatin Tinubu. Shi wannan dan adam halinsa ne wannan, ai ɗabi'arsa ce.
To ka yadda shi ma zargin da ake masa a bayan ɗin shi ma duk haka ne.
A shi ba an ce mana ce maka an kusan tsallake zargi.
A'a, shi Tinubun da kake magana shi ma baka yadda daman da tsarkinsa ba.
Shi A'a, ba ban yadda da tsarkinsa ba. Ban yadda ba zai kuskure ba. Ban yadda ba ya laifi ba, ban yadda ba zai iya laifi ba, ban yadda bai taɓa yin laifi ba. Kaga ai annabi ne kawai yake da wannan tsarki.
Haka.
Ka san haka ko?
Haka.
To idan muka kallaci shi kanar malami, shi malami, sorry, ba kanar ba, malami, malami minista ko?
Haka, Abubakar Malami.
Abubakar Malami. To a dokar ƙasa ma ko za a bar wani, shi bai kamata a bar shi ba, tunda shi zai wa wani fada. Shi sa na fara yi maka misali.
Ma'ana dai a gurinka mai dokar bacci ne ya buge.
Mai dokar bacci ne ya buge da gyangyaɗi. To sai aka samu mai wannan shi ai a wata shira ma na faɗa, na ce ni a wuri na da ni ne Tinubu ma sai ce to mai rage wa rage za a daure a Najeriya
A kar a daure.
To mai daura masu laifi yayi laifi.
A'a, kai yanzu nan ka ce ba a tabbatar ba, zargi ake.
Na ce an kusan fice zargi.
To tunda ba a riga an wuce ba kuma ka ce
A gashi ana rubuta abubuwa a mawun, ga su nan a jaridu, ga gidaje mun ta gani da kadarori.
To idan nan kuma ya fito hujja ta bayyana cewar ba nasan ba ne kuma danganta shi da su fa.
Da fa ba su. Da fa ba su.
Eh to ai amma zai iya samun bayani.
A yanzu a nasa aka same su, shi ma ya da kuma nasa ne. Ai ba za ka kare shi ba. Bari ka ji dan uwa. Ko gwamnatin Tinubu ta bar minista Malami, a iya fahimta ta Allah ba zai bari ba. Kuma ni murna ba na yi masa da ya samu wannan irin tereren daga duniya. Domin ko ba komai yanzu in ka kira sunansa ka faɗi wani abu kana da zunubi. Allah zai iya bashi wani sakamako nasa.
Na baka yi masa adalci ba a maganar ka, domin ba lallai ka iya yi mara adalci ba a maganar ka. Ka gane Hausa ta ko baka gane ba?
Ma'ana za a samu, zai samu Za a rage mar alhaki.
Ya zai samu wani kamasho duk. To a Duk Najeriya zai canza ake, da Afirka ma. Da Afirka zancen minista Malami ake akan wannan irin zargi da ake na badagala.
Da Afirka.
Da Afirka. To Najeriya ita ce uwar Afirka. Ka tsallaka kamar da wannan labarin, ka tsallaka Sudan da wannan labarin, ka tafi Nijar da wannan labarin, ka tafi Chad da wannan labarin, ka tafi Ghana, Togo, duk makotan Afirka, duk Afirka ai Najeriya ce.
Duk kun yi waya da su cewa?
A ba waya muka yi ba, yaran mu ne yake zuwa can. Yaran mu yana zuwa can, yaran sa yana zuwa nan. Hausa ai tana da nisa, English yana da nisa. Akwai jarida ta Turanci, akwai jarida ta Hausa akan wannan abu da aka yi a Najeriya. Ya je inda baka zata ba. Ban ma maka zancen Turai da duk inda ka sani, yankin Asiya ne, yankin ina ne, duk wannan sako ya ji. Ba inda saƙon nan bai je ba a rayuwa. To idan ku za mu kallaci wannan, ta yabo za mu kare wannan? Mu kare shi? Allah ma ba zai kare ba. Shi yasa na gaya maka da ma aka ce a duniya dawo da kaza, an taimake shi. Shi da an je lahira ma da wannan tarin kuɗin, yaron sa fa ake zargi, ɗansa fa irin ungo riƙe dan riƙe min jaka fa, ɗan da ya haifa, ɗan da zai zauna a daka ibar faɗa ya ce ka kula da haram, ka kula da halal, ka kiyaye dukiyar mutane, ka kiyaye kayan kowa. Wannan ɗan fa shi aka samu ana zargin naira biliyan 200 a akawun ɗinsa, tasa ce fa ta wani abu ta kunji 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 kunji, naira biliyan 200 fa. Biliyan 200, biliyan 200 nan fa ba naira miliyan 100 ba, biliyan 200 akawun ɗan gidan minista Malami. Shi ɗan ya zai gaya abokansa? Shi ɗan kansa me zai ci da abokansa? Yadda zai aura me zai gaya mata? Ya je neman aure ya ce ina da wannan? Wani tsoho ya shekarar 100 bai mallaki naira 50,000 akawun ɗinsa ba, yaro ɗan shekaru kaɗan haka kurin a ɗauki wannan kuɗi na 'yan Najeriya a ɗura masa akawun ɗinsa 200 biliyan. Ni irin wannan mutanen na ma, wato irin wannan kuɗaɗe da ake ɗiba a gwamnatoci, wato abin da ya fi bani tsoro da tausayi da takaici dai, sai in gama mutanenmu wallahi gaba ɗayan su ma abin tausayi ne, abin kallo. Me zai da wannan kuɗi? Me zai da wannan kuɗi? Me zai yi da wannan kuɗi? Me za su yi da wannan kuɗi?
Kenan dai a gurin Alhaji Garba Kore, ku gwamnatin ku mai tsarki ce, ba ta da wannan laifin da ake.
Ba mai tsarki ce ba, Allah shi kaɗai ne mai tsarki. Amma laifin ɓarawon da ka kama shi ne ɓarawo, haka ba wuce mai faɗa.
Amma sai kotu ta tabbatar.
A'a, wannan ba ana can ana yi ba. Na ce maka ai an kusa tabbatarwa tun da an gano kadarori. Misalin nan ai yayi su dan uwa Rano. Ai abin kallo a ganka da kayan riki-riki wanda ba naka ba, a tambaye ka ina ka ɗauko. Ko a gurin ku an tambayi wani ina ka samu kayan nan, shine laifi. Wani ina ka samu wannan kaya da muka ganka da riki-riki, a wurin ku shine laifi. Ku kuke gani an yi laifi. Ba laifi aka ba. Doka ce take aiki.
Amma dai ana ganin da ya bayar da kai bori ya hau, bai shiga ya haɗe da jam'iyyar ADC ana ƙoƙarin za a kifar da ku.
Daman dan haka ya gudu.
Kamar ya?
Eh, dan a ce hakan.
Amma a baya ai ana ganin waɗanda suke gudun tsirar da jam'iyyar ku ta ce komai girman laifi idan ka shigo an yafe ma, ai da yawa an ga sun shigo cikin ku kuma ba a ƙara ɗaga kara ba.
Yanzu wani abu da baka sani ba ko kuma ka sani. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sa ya huta.
Amin.
An yi wani littafi kwanan nan wadda matarsa ta fito ta yi wasu maganganu a ciki, har ma wasu suke gaya mata magana. Saboda duk mutane ba sa fahimtar yadda Ubangiji yake. Ubangiji yana iya matsa bakinka abin da ba a sani ba ka fita mutanen Najeriya ka ce ga yadda aka yi. Wanda ya kashe mutum yana iya guduwa. Ya yi watanni ya dawo ya ce da hukuma ni ne na kashe wani. An yi ta anan ta fi sau nawa ko?
Sai alhaki ne kenan.
Alhaki. Shi idan aka zalunci mutane, to su mutane suna da alhaki. Shi kuma wannan alhakin ba fa local abu ne, wato ba abun banza ba ne. Dole sai an fito an wa mutanen Najeriya bayanin ga inda muka yi mulki, ga inda muka gama mulki, ga yadda aka kare mulki. A Najeriya ko a duniya haka ake yi. To abin da ya faru ya riga ya faru. Ba ma san Allah ya maimaita abin da ya faru. Amma kar ka manta dan uwa Rano. Me zai sa shugaban ƙasa ya ce da Tinubu a cikin bayanan da muka riska, ina roƙonka alfarma guda kaza, a cikin alfarmar da ya roƙa har da cewa kar a taɓa mun ma'aikata na. Ka sani waɗannan ma'aikatan su suka roƙi Buhari yi wannan abu. Ba tarbiyyar Buhari ba ce, ba takun Buhari ba ne, ba siyasar Buhari ba ce, ba mulki ne irin na Buhari ba. Kaga Buhari kenan suna daga cikin mutanen da suka wahala mutanen Najeriya, su waɗannan mutanen da ake bincike yanzu. Wannan ne za su zauna a APC bayan sun san ba su da gaskiya, bayan kuma sun san cewa shi Tinubu mai gaskiya ne.
To amma tunda har an musu albishir a baya komai girman laifi in suka shigo da a yafe, ai da za su shigo da a ce da akwai girman laifi.
To shi abin da aka yi a baya na cewa komai girman laifi kana ɗauka, wannan roƙo ne ai na Buhari ko? To shi kuma Allah ya ce ai a kama mai laifi. Tinubu wanda zai ɗauka a ciki? Ya bar Allah ya ɗau magana Buhari? Bayan Allah ne ya ce a haƙƙin mutane a karɓa a gun mutane, a ba da, a ba su haƙƙin su. Shi yasa aka yi kotuna, shi yasa aka yi mahukunta, shi yasa ma hisabi ya tabbata. Baka san saboda haƙƙin mutane za a yi hisabi ba? To Allah ya ce ku karɓe ku masu shari'a ko mahukunta, ku karɓe kayan masu kaya ku ba su kayan su. Aka yi misali da marayu da sauransu, tunda ni ba malami ba ne, ba aya zan kama ba. An yi wannan ko ba a yi ba?
Haka.
To shikenan, Tinubu ya aje maganar Allah ya ɗauta Buhari. Yanzu ba aikin Allah yake yi da yake cewa da kayan duniya, kayan mutane. Ai al'amari ne na Allah ko?
To me yasa ba zai aikin Allah wajen jin kan talakawa kuma a sauƙaƙa masa rayuwa ba kullum?
Ita ce ake kai a yanzu.
Wajen jefa musu a kankin talauci da ƙoƙarin ƙaƙaba musu haraji.
A'a. Ai ba wanda ya sai hana mutanen Najeriya talauci ko mutanen duniya talauci. Dan kuma akwai wanda ya sa ku gaya mana mu bar Tinubu mu zaɓe shi, ko ka ba mu misali a baya.
Amma kuma dai akwai matakan da zaka iya ɗauka ka ƙara ingiza mutum wahala.
A kansu yake, a kansu yake. Yana ba da jari, yana gyara hanyoyi, yana ƙoƙari akan tsaro.
To me yasa ba za ku ce ya janye wannan harajin da yake so sai an ƙaƙaba?
Wannan shi harajin nan ai shi ma akwai ayar tambaya, akwai ƙarin bayani ya kamata, kuma da laifin gwamnati ba. Ita kanta gwamnatin laifin ta rashin publicity. Ai harajin nan cewa aka yi daga miliyan 8 ko? Ko ba haka ba ne? Ko naira 800,000 ko? To shikenan, sha fa aka yi 800,000 ɗin nan ba sai ta shekara account ɗinka. Kuma sai aka yi misali aka ce kana da miliyan 100 account, sai ta shekara guda a account ɗin nan za a fara wannan magana, wannan harajin sai ta shekara account ɗinka ajiye. Yanzu dan Allah tambaye ka, dan uwa Rano.
Ai in dai ta shiga, ko da ka fitar da ita kafin ƙarshen shekara, duk da sai ka biya.
A ka je ka binkita abin da aka ce, idan kuɗin suka shekara 800 ɗin a account, shine abin da suka samo kuma, to haraji ya hau kan wannan. Ba wai ita 800 ɗin kanta ba. Miliyan 100 a account ɗinka sai ta shekara. To bayan ta shekaran fa,
To ribar da ta kawo kuma?
Abin da ta kawo bayan shekara ɗaya na ribar ta, a ciki za a ciri haraji. Ita ba wannan miliyan 100 za a cira. To dan Allah ne yanzu ina raga miliyan 100 za ta shekara account iri na irin ka, ka san dai a gurin wasu ni babba ne.
In an tura ma kai ma rabarwa kake yi.
In an ba, a'a, ɗauki ma ɗan kasuwa. Wanda ɗan kasuwa ne zai dare miliyan 100 account ta shekara ba ta ba shekara ɗaya? To Allah bai kama adalci. Wannan haraji su Dangote aka dora, su bu manyan yan kasuwa na duniya su aka dora wannan haraji, bai shafi yanzu wani talaka ne.
January ta kusa kama.
Ina talaka
kada talakawa su ga sabanin abin da
Ina talaka ma ya ga miliyan ya 800,000 ɗin account ɗinsa za ta yi wata 6, ba ma shekara ɗaya ba. Ina ya ganta? Kuma an ce sai ta tafi nema ta samu za a cira. Mu kan mu adalci. Wannan zargi ne na su yan adawa ne, ƙofar da za su yaƙi Tinubu ce ma sun rasa ta. In ka lura ko kamfai ba sa yi, kowane ma ce ba zai fito da kuɗi ba.
Eh to ai saboda sun ga Tinubu yana musu campaign a cikin sauƙi, abin da Hajiya Najatu ta
Su dai su ne masa kamfen.
Awo, su suke masa campaign.
To Hajiya da Allah na tuba, ita uwa ce a wannan ai, a matsayin ta na dattijuwa, abin da take yi ba in ka daka ta ita ba sai ka ce ba a daina siyasa ba.
A daina siyasa kamar?
To Hajiya ta taba zama ba korafi? Duba mun tarihin ta baya. A nan dai ni dai har aka haife ni rai wayo na san Hajiya da siyasa da korafi. Ga ya siyasa da ta yi ba ya faɗa da ita ba.
To amma dai ai akan gyara take magana.
To an gyara? An yi ita kaɗai ce.
Shikenan kuma Shikenan sai ai shiru, ba za a daina.
Ita kaɗai ce bai san kaga idan na a gyara ne, ai ba za a ci duk shekarun da ta yi tana rigima har yanzu ba wanda ya gyara ba. A ce a Najeriya duk shekarun da Hajiya ta yi tana arta ba har yanzu ba wanda ya kwatanta ba, ba zai yiwu ba. Waye ka su Buhari ne? Su waye suka ka Buhari? Abin da nake so ka gane, dan uwa Rano, shi tako siyasa taku ne kamar na ibada, kana yi da ana maka. Duk da kaga muna wannan abin, ba kai saka kare kanka a wurin Allah baka da gaskiya ba. To haka su ma mutane, idan mun kallaci Tinubu da siyasar Tinubu yanzu a Najeriya, shi kadai rage uba na dattaku a ƙasa wanda za mu zo mu kallace shi mu ce ne mana adalci, tunda yana jin korafin mu. Abubuwa da yawa an yi su ai, ga su nan muna kallo. Kuma zuwa yanzu nan wannan adalcin da ƙoƙarin shi yasa ya mallake gwamnonin jam'iyyu. Ai shi ne kwarewa.
To mu dawo Kano, tunda ka ce dama akan issue ɗin batun dawowar gwamnonin zaka dawo Kano. Kuma shine abin da yake ɗaukar hankali yanzu a da'irar mulki da siyasar Kano.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kun yi zabarinsa kullum, kusan kai ne ka zama zakaran gwajin dafi wajen kiran lallai ya kamata Kwankwasiya su dawo a haɗe a APC.
Kwarai kuwa.
Duk da wasu a cikin ku APC ba murna suke da haka ba, suna ganin in suka shigo fa za su binne su a tarihi ko a masu hayaƙi da na kogo. Sai gashi wannan al'amari tun ana kishin kishin ya zo yana nema ya tabbata gaske.
Zai zama gaske da ikon Allah.
To wanne shiri kuka yi ne da hakan ta?
Mun shirya karɓar Abba Gida Gida. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje yana farin ciki da zuwan Abba Gida Gida. Na yi magana da shi, na ce ba a ji bakinka ba dattijo, ya ce ka gaya mutane ina farin ciki. Bayan haka kuma ka sani Abba Gida Gida ya fi kowa nasara a wannan tsari.
In ya dawo?
In ya dawo.
To.
Eh, ya fi kowa nasara.
Mecece hujja?
Yawwa. Bari in fara bai 'yan jam'iyyar APC haƙuri, wannan hujja ita ce asalin wannan shira.
To.
Shugabanninmu na APC na jihar Kano, ina ƙara gode muku da kuke 'yan siyasa cikakku. Kuma ina ƙara baku haƙuri akan haƙurin da kuke akan ƙorafin da mutane suke yi na ƙasa. Ka Abba Gida Gida zai shigo APC zai rufe kowa. Na gode muku sau haddar basa ta bature. Saboda yadda kuke yi da takun da ake na farin cikin karɓar Abba shugabanni, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine demokradiya. To Abba Gida Gida alama ce ta addu'ar da yasa aka yi a jihar Kano kwanan nan ta karɓi, kuma Allah ya karɓi wannan addu'ar. Alama ce ta Abba Gida Gida mutanen da ya tura aikin haji sama da 1000 suka je suka yi aikin haji suka roƙa mar Allah. Alama ce ta Allah ya karɓi wannan addu'ar tasa. Alama ce ta Abba zai cika da imani a siyasarsa a Najeriya, ba zai koma gefe yana kallo yana da na sani ana Allah ya kiyaye gaba. Alama ce ta yayi nasara.
Saboda zai dawo APC.
Zai dawo APC kuma zai yi nasara, ko mutum yana so ko baya so. Abba Gida Gida ai dan Kano ne. Duk ƙaryar da muke ta Kano ce. Wa Abba iwa laifin ya dawo APC? Idan Abba ya dawo APC, Kwankwasi ya gada duk abin da Abba yawa jam'iyyar Kwankwasa nawa. Sannan ka sani wallahi ba dan addu'a ba, ba dan yi wannan roƙon Allah Kano ta zauna lafiya ba, bai sai da APC ba. Allah ne karɓa addu'a Abba Gida Gida.
To amma me yasa za ku kalli dawowarsa ita ce nasara a gurin?
Yawa, yanzu dai ka san Kano a raba take ko? Kuma shugabannin A raba take.
A raba kamar ya?
To ai Kano ba zaune muke lafiya lau kamar yadda ya kamata ba. Shugabannin wasa zaune lafiya. Ina APC, ina Kwankwasiya, ina Gandujiya, menene waɗannan sunan? Maganar masarauta yanzu guda nawa ce? Hayaniyar local government guda nawa ka san ana yi yanzu? Nan yanzu mu ɗauka iya rikicin Hizba kawai, in kun Gandu Abba Gida Gida ya dawo, ka sani dai duk wanda aka kora zai koma. Iya nan Abba bai yi nasara ba.
Shi ya faɗa haka Abban?
Ko bai faɗa ba.
Ku za ku sa shi yayi?
In ya da ba ya zama namu ba? Ai mai ɗaukar shawara ne. Kuma ka sani wani abu ya faru a baya ai da ɗan Kwankwasiya da ɗan Gandujiya, in tuna musu, musamman shi ɗan Kwankwasiya da ake gaya masa cewa wai Abba zai yi butulci. Ni wannan kalmar ita ce kullum nake jan kunnen mutumin Kano. Ka bari mutum in yi butulci ka ce ya yi butulci, amma ra'ayi ne jam'iyya. Shi ɗan nan Abba yana iya yin jam'iyyarsa daban, mahaifiyarsa ta ce ita kuma ga abin da take ra'ayi daban, bai saba hira ba. Mutum nawa ne a jihar Kano jam'iyyarsa daban, jam'iyyar matarsa daban? Na sha gaya mutane wannan, ko ba zan daina gaya mutane wannan ba. Wannan al'amari ne da ya kamata mu jinjina Abba Gida Gida, mu gode masa. An abu ya faru ya shari'a. Tuna abin da zan tuna mutane su yan jihar Kano, musamman yan Kwankwasiya da suke nema su gaya Abba magana. Abu ya faru a shari'a ai. Ai an yi shari'a da Abba ai da Ganduje da Kwankwasiya ko? An je kotuna guda uku ai ko? Kotun farko suwa suka yi nasara? Mu ne muka yi nasara. Kotu ta biyu suwa suka yi nasara? Mu ne muka yi nasara. Ka duba a tarihi, mai girma Kwankwaso, ba ni ne na faɗa ba, Kawu Sumaila ya faɗa a wata shira tasa. Shi ya kirawo gwamna Abba Gida Gida da su kawun nan Sumaila, ya ce ku je ku kwaci kanku, ku ƙoƙari ku samu shugaban ƙasa, ku ƙoƙari kun ji dai irin abin nan dai wanda mutane sun gane abin da Garba Kore ke nufi. Suka haɗu suka yi gungu su isu. Kawu nan ya ba da labari, ba Garba Kore ne fara ba da labarin nan. Suka je suka nemi shugaban ƙasa, suka durƙusa gaban wanda ya sa a durƙusa, tun daga kan makaraban shugaban ƙasa har kan shugaban ƙasa, suka nemi abin musu gwamnatinsu. Bayan kotuna biyu sun ba mu zaɓe.
Bayan kotuna biyu sun baku.
Kotuna biyu Sun ba ƙwace zaɓe sun ba mu.
Yawwa, ka yadda ƙwace zaɓen aka suka ci.
Ai Na ya faɗa ma a kafafen yaɗa labarai, kai kake jin tsoro. Ai na ce ga ma an bai da musu damar ka gani, ba na jin tsoron faɗa abin da na faɗa. Aka yi abin da aka yi, sai aka ce musu to shikenan, a yadda labarin yake tafiya cewa za mu ba ku gwamnatinku, amma da sharaɗi Ganduje ne jagoranmu a Kano, shine gatan jam'iyyarmu a Kano, shine ya taimaki Tinubu, kar ku ci mutuncin sa, mun ba ku gwamnati. Suka ce yes. A cikin fa bayanan wancan sanata. Ko bai faɗi duk waɗannan ba, ni ka ɗauka ma ƙari ne na fito da komai yanzu. Sannan maganar masarautu kar ku taɓa, suka ce yes. A dai yadda ake ba da labari. Kuma jiya mai girma. Bayan haka ɓangaren rabe-raben kai, ma'ana nan na Ganduje ne, rusau da kuke yi da waye da kuke yi, suka ce yes.
Shi ma a dakata?
Haka aka ce an yi da su, saboda idan muka ba ku dama kuma kuka tafi kuka yi Ganduje wannan, kaga mun ci amanar namu. Suka ce babu wannan, ba alamarta, sun yi alkawari. Abin da zance ya zo da shi, ɗauki Garba Kora ya saba da baki, shi ya ba da wannan labari. Ruwansu ne su karyata, ruwansu ne su bari, amma Kawu ne ya fara ba da wannan labari kafin Garba Kora ya ba da wannan labari. Dan uwa na aka yi wannan ta fice, aka bar musu gwamnatin su. Mu APC ai muna so a ban mu mai yadda muka tafi a zamanance mu karɓe kujerunmu, tunda shi zamani daban, gaskiya daban.
To kai ma ka yadda zamani.
Ya a dama zamani daban, gaskiya daban. To ai na farko ma, ai shi na farko ma da muka zuba zaɓen muka yi kunkulusun, ai ba mu ci ba. Amma ni abin mamaki ma, ko kuma Abdulsalam na ga yana ba da misali, mutane suna cewa kaza da kaza, ai wane ne kaza, in ba ku dawo ba kaza. Wannan martani kusan ni kaɗai ne nake wannan magana, aiko ni kaɗai mai da wannan martani. To ai abin tambaya da abin misali a cikin bayanansa, deputy gwamna mai gidana ya kuma gyara zancen, kuma sai da ya bani gaskiya a zancen, sai da ya tabbatar da abin da na faɗa. Ya ce masu cewa idan ba mu shigo ba za su karɓe, ai a karan farko Allah ne yake ba da mulki, Allah ne yake karɓe, haka ne ko? To kuma sai in yadda da fari sun ci mun karɓe. Me yasa yadda da wannan karbiyar? A cikin bayanansa ya yarda cewa ƙarya ne mu ce za mu karɓe. To amma a kuma cikin zancen ya gaskata zance na cewa da faru da muka ci zaɓe aka girgiri yan kunkulun su. Gaskiya ne, na sha faɗa aka ba bayyana labarai, su suka ci muka karɓe. Ni ba na jin tsoron kowa akan dai magana ta.
Tenuwa ta biyu ta
To ba shirin wani ba ai. Yan kunkulusun da muka kirkire ta muka karɓe, sun san da ita? Yanzu ta gobe da za mu yi musu, sun san ta?
Akwai wata kala ma da za ku iya
To da sun san waccan kalar? Ka tambaye su kafin zaɓe. Ai ya ce ma koma suka yi shiri, ai suka sake sabon shiri. To in ban da yanzu dan Allah, mutum da ya girme ka bai yarda da faɗarka ba, amma ya yi da mai maka da martani akan faɗarka. To ya kuma gaskanta zance a cikin zancen. Abin da muka yi na baya muka karɓe kuka haƙura, shi za mu kuma yi na gobe mu karɓe ku haƙura. Ai abu ya ƙwace.
Ai an nuna ku ciya baka, shine abin da suka ce.
Ai bakan da muka nuna musu wancan suka sani.
Akwai wata kalar baka.
Idan kuciya ta san baka, ba ta san bindiga ba.
To wannan kalar da bindiga za
Da bindiga za mu zo.
To
Da haka muka samu bakan. Ai kullum mai tarko dabara sa sakewa take yi. In zabo ya san wannan, har bai san wannan ba. Kaga ni ban nan faɗi gaskiya ta, kar su yadda. Idan an ce gaskiya ce, sunanta gaskiya, ai da take zuwa zuciya. Ni ba malamin wani ba ne, ni kuma so nake wani yadda da abin da nake faɗa ba. Amma faɗa nake yi iya ƙarfi na a siyasance da dokance da aikace. Duk abin da na faɗa a biyo ni daga shekarun da muke faɗa zuwa yau. Faɗa muke muna ƙara faɗa. Ban faɗa don wani yadda dole ba, amma akwai magana tana zuwa ko bata zuwa.
Haka.
To nan addu'a ce ta karɓa, Abba zai dawo. Kuma babu inda Abba ya ci amanar wani. Bai ci ta Kwankwaso ba, bai ci ta yan Kwankwasiya ba, raya masu yi, raya su ma yi.
E, to ko da an aje wannan a gefe guda, sai wasu ma suke kallon kamar haɗin baki ne ma dai tsakaninsa da shi kansa ma Kwankwason, kamar shi ne ma ya turo shi ya shigo dan ya kasance dai
Duk da san da za a yi wa shugabannin siyasa a jihar Kano, a yi musu na yarda a zace su, a yi zato ne. Saboda na san halin su, suna iya komai. Amma dai abin da Abba Gida Gida Kwankwaso ya ce ka je ka yi ka kwaci kanka a shari'a, bai taba sa baki ba Kwankwaso tun da aka fara shari'a, bai taimaka Abba ba tun da aka fara shari'a. Abba da su sanatocin su su Kawu Sumaila su suka je suka kwaci shari'a su. Allah ya taimake su. Alƙawarin da suka ɗauko suka kasa cikawa, amma su Kawu Sumaila suka ɗauka suka cika tun da safe.
Yanzu shi ma ya ga cewa akwai ranar lahira kuma.
A kan wannan za a iya zuwa, za a iya tattauna.
Yi akan zai iya koma ya ce an je cika alkawari na. Mun yafe masa, mun yafe wa Abba Gida Gida. A wancan alkawarin ma da aka yi, ba a yi da hi na ida jam'iyya ba ma. Ina so in tuna mata maka ma ba ma zan na ida jam'iyya, amma dai amana ce ta wannan abubuwan da aka masa alkawari aka yi. To Kwankwaso a can ka ce su je su kwaci kansa a shari'a, Abba ya tafi ya kwaci kansa ba kai. Yanzu ya zauna ba zai kwaci kansa a zaɓen gaba ba?
To amma ya ce in
Shi ma wannan fa daidai yake da wancan me.
Amma ya ce ai in dai akan ya daina wa Kwankwaso biyayya ne, gare ya rasa komai.
Yanzu ma ya ci gaba da Kwankwaso biyayya da kai ne ba Kwankwaso biyayya, har yau yana da kan kansa dan ya bar jam'iyyar. Ina jam'iyyar take tasa? Shi Kwankwason ka tambaye ina jam'iyyar tasa take.
NNPP.
Ina take?
Kamar ya ina take?
Guda biyu ce fa, kuma duk suna kotu. Ya fito, ai kaga Abba a nan ya kwaci Kwankwasiya. Wallahi na gode Abba, duk abin da Abba yake nema Allah ka bashi duniya da lahira. Abba, kai maza ka da APC, siyasa ba
To wai ni yau in Abba ya dawo APC nan, mecece riba Garba Kore ko mutanen Kano?
Haɗin kai. Sha ne da guri na ko ni nake da masa? Idan ya dawo APC Kano, magana masarauta ba zai ta sati 3 ba, zai warware ta. Sarki zai koma sarki, ko wani irin sarki ne. Fada ya ƙare.
Wa za ku mayar sarkin?
Allah shi ya san shi.
To.
Ni nake ba da sarkin? Wanda ai shaida ce da
Ai kai kace idan ya zo yana ɗaukar shawara, ku za ku ba shi shawara.
Allah shi ya san sarki. Ai masala aka ce in ya dawo za a tattauna a fidda masala. Ka sani fa in ya dawo zaman namu ne fa, namu ne, gwamnan mu ne, gwamnan Tinubu ne, gwamnan APC ne.
To amma a baya duk wannan kalaman mu akan sa fa ba kwa faɗa. Sai yanzu da aka fara raɗe raɗi da tabbacin cewar zai dawo.
Ni kalamai na dama ina faɗa. Ni dama ina faɗa. Idan shugabanni na sun jawo.
Amma wankin babban bargo da ka riƙa yi wa gwamnatin a baya, har ma martani sai da aka yi maka akan yadda ka riƙa faɗin maganganu akan jagororin su.
To in dai ba da shawara ne da gyara, na bar Ganduje? Bari Abba Gida Gida? Ai ina ga Ganduje gaskiya, ina ga Shekarau gaskiya, ina ga Kwankwaso gaskiya. Ai shi ne cikata. A dawa ko da martani, wannan ba neman tuwa ke ba. Ko da lada ko ba lada, wata sallah ai a yi ta. Idan su ka kallaci mutane ka zuba musu ido, ai akwai wanda suke bauta a cikin rayuwarsu. Wasu da yawansu. Ni kuma Allah kai na kawai ne da in bautawa in ba Allah. Saboda haka za ta iya zuwa kan kowa gaskiya ta. Sai dai in baka barta ba. Kana barin ta zan gaya maka kaza ba daidai ba ne. Na gaya Abba Ruso da iya samu bala'i, ya shiga bala'i ba ƙarami ba, kuma ya sa da kansa da bala'i ba ƙarami ba akan Ruso a jihar Kano. Ai bayan Ruso ni ban ga abin da suke Abba kai ba. Me Abba zai mun?
A bayan Rusau ba laifin komai.
A da laifuka kurakurai, akwai ƙananan kurakurai, wannan ai ƙanana ne, wannan abu ne ya dama. A siyasa za mu iya faɗar su, ai muna faɗa. Ba mun yi magana akan miliyan 10 10 na local government ba, mun soke shi. Kwamishina da ya ɗebi shinkafa isa ce kaya, ba mu soke shi ba.
Ake
A da aka sace masara ba mai suka ba.
Da aka yi zargi.
A'a, ai an ga kayan.
Eh to amma kuma ba tabbatar da amma kotu bata tabbatar da abin
ka zargi mutum ya ce da ta bana, ai siyasa muke yi. An zargi mutum ya ɗebe shinkafa, an kama shinkafar, ya ce ta almajirai ce, ta ɗalibai ce. Ta sace Hassan nan dan ya faɗi wannan? Akan haka ka kawo shinkafar?
To amma kotu dai bata tabbatar da abin da kuke faɗa
Ai ba ko ai mu siyasa ba sai mun je kotu ba.
Au, sai kawai ku ce mutum ɓarawo ne ba tare da kotu ba.
Ai ba hukunci muka yanke ba.
A gashi kun ce wane ya saci.
Labari ne wannan ai.
Hukunci.
Ba mu muka ce ba. Ka gane, yanzu akwai abin da dole in ka je yanzu ana biki, sunansa biki, ana biki, masu buɗa da masu kiɗa su ne waliyai. Wanne ya ɗaura aure ba shi ne alƙalin aure ba? Da waliyai tun kafin a ɗaura ake biki, ya ce kar ai biki. In muka ji labarin a cikin gwamnatin da adawa wadda ba ta ba don mu soke ta, sai muka ji labari sun ɗirka laifi, sai mu shiru. Mu shiru suka yi a kanmu. Mu ma da muka yi namu kurakuran sun faɗa. Ganduje ba ka gani da yan kuɗi, yan ƙananan kuɗi ba su wuce mataro ba, aljihu ba. Duk duniya ba inda ba ya allo.
Yanzu waɗannan dalolin ne zaka ce yan ƙananan A yanzu kore wannan kuɗin za a ce ɗan ƙananan kuɗin.
Duk duniya ba inda ba ya allo. Dan Allah, kuɗin da Ganduje ya ɗauka.
Bandar bandar na daloli.
Ka saurara, ai zargi ne ko kuɗin da aka ce A'a, su ma zargi ne ai.
an yanzu a dawo kan zargin.
Ba shi ma ban yanke muku. Kaga duk abin da ba a yi hukunci an yanke ba zargi ne, amma ba za ka hana a faɗi magana akan zargi ba. Wannan ka fahimci wannan. Ganduje zargin sa ake yi, amma ka sani ko minista da muka yi magana yanzu na shari'a Malami, dubi kuɗin da yanzu kuɗin da ya ɗauka za a saka sace aljihu, amma ai kaga ba su kai tererin da aka yi Ganduje ba yau malama har yanzu. Ai dan Najeriya aka yake, ba laifi yake nema ba, ba wai magana girman laifi yake magana kai ba, laifin yake nema ya kaga maka ya ce ka taɓa yin laifi. To ka taɓa yin laifi labari ne? Ba dan adam ba ne kai? Abba ya yi kurakurai, mun faɗa, amma mafi girman kuskuren Abba rusau. Mu ma yanzu muna taɓa mutane haƙuri, Tunda yanzu ya dawo, za a gyara.
Yanzu a baya ka faɗi cewar alkawari aka yi da shi kuma ya yadda kafin a dawo masa da gwamnati.
Ba alkawari aka yi da shi.
A lokacin da kace sun je sun kwaci kansa ɗin nan, kai fa kace ga abubuwan da aka faɗa kuma suka ce yes, sun amince.
Saurara in daɗa gaya ma magana. Ba alkawari ne akan ya dawo jam'iyyar APC ba.
Eh, a alkawarin na waɗancan abubuwa.
ne Sharuɗa.
Yawwa.
Eh, ai sanata kawo Yawa, to musu.
Tambaya nake so in yi akai. Sai ya kasance ba a kai je ko ina ba, daga dawowa bayan an ba su gwamnatin ya karya waɗancan alƙawura kamar yadda ka faɗa. Ta ina kake da kyakkyawan zaton yanzu dan ya dawo jam'iyyar ku ta APC ba zai ci gaba da karya alƙawuran rabo da suka
Ko wancan na ba da ya karya ba laifinsa ba ne. Ai wannan biyayya ce ta ja masa.
Au to.
Eh, ai akwai da yake bi. A je a yi kaza, ya ce to, a je a yi kaza, ya ce in yes ta yawa barna ce. In yes ta yawa ɓacin rai ce. Ai a dinga samun dan no, koya dan no yana shigowa. Yes da no, yes da no. Haka ma aka yi mu. Yau kana ciwon kafa sai ta warke, gobe sai kai ya kama.
Amma yau in Abba zai ce no, kuna cikin waɗanda za ku fito ku ce dan me za ka
Ko mu in ya zo ya ce no, mu ce no, mu ce yes, ya ce no.
Kun yadda a fafata.
Ai daidai sai Allah. Daidai sai Allah.
To amma sai ake zargin ta bayan gida kuma zai dai ci gaba da karɓar umarnin nan na yes yes ɗin dai kamar inda ake.
Ya zo ya karɓa. Ya zo ya karɓa. An ce za mu canza Abba ne a matsayinsa na Abba gida gida? APC fa zai dawo, ita ce mu fita, kwata kansa zai yi.
To idan ya dawo APC Ko da ya tsira, sai ake ganin da yawa a cikin ku ko a cikin jam'iyyar jagorori, musamman masu neman takara, za a danne su, ba za su samu dama kuma ta tikitin takara ba.
Ya tsira a siyasa. To shi al'amarin Allah ya haka yake. Al'amarin Allah haka yake. Wani bai isa ya ci rabon wani ba. A yadda Allah ya yi fara ya yi iska. Kaga dai tana nan shi iska ta koma da ita can. Amma za ka iya samun fara ta ci ta sha ta ƙoshi. Bare ɗan adam. Shi al'amarin Allah, barin gaya ma. Rabon wane nasa ne. Rabon wane nasa ne. Abinda ba rabon ka ba ne har abada ba rabon ka ba ne. Ba Abba ne zai hana wani gwamna ba, ba Abba ne zai sa wani gwamna ba. Amma Abba shigowarsa APC ƙarin cikon jama'a ne. Ita kuma siyasa da jam'iyya.
To waɗanda kuma za su rasa damammakin su dalilin ya shigo, su kuma a demokradiyyance ba
Ko bai zo ba, lallai su samu ba. Su za su bai kansu? Ai suna rayan, muna rayan, muna nema, suna nema Abba ya zama gwamna. Ai ba labari ba ne dan yanzu sun sake rasa. Ai nema muka yi mu da Abba. Muka fito, ya fito.
Akwai Jigajigai irin ka a jam'iyyar nan da suke cewa ko Abban nan ya dawo ba za su yi shi ba, su suna da nasu 'yan takara.
Allah zai yi shi. Ni da yansa dai sai mun yi shi, Allah zai yi shi.
Yanzu dai kai a gurin Garba Kore, saboda ka Abba zai dawo yau ka canja ɗan takara, shine ɗan takara kai.
A'a, kaga ka jahilci ma duk magana da muke yi.
To.
Ai bari ka ji wani abu. Da buri kowa zai mutu. Kowa mai buri ne. Garba Kore bai ce kowa ya janye burinsa ba. Shi kuma mai buri shine mai nema. Mai nema kuma Allah ne zai bashi, ba Garba Kore ne zai bashi ba. Ban hana kowa ya nemi gwamna ba, amma ina farin ciki da dawo Abba gida gida. Kuma ina tare da Abba gida gida, ina goyon bayan zuwansa gida.
Kuma shine ɗan takararka.
A'a, ka kuma komawa baya.
To in haka ne, in Abba ya dawo, waye ɗan takarar Garba Kore?
Ai ɗan takara a APC zai darje, muna da uba. Ko baka sani bane?
Kamar ya kusa.
Yanzu ne amma a takara ta da talla na, ai kaga ba da ɗan takarar da ya wuce Barau. Barau nake yi a APC, Barau nake talla a APC, Barau ne ɗan takarar Garba Kore a APC har abada.
To.
Eh, in Allah ya ga dama sai bai Barau. Shi ne ɗan takara
A yanzu idan Abban ya zo cewa za ku yi sai an yi fafata firamare.
Ai Abba ba ɗan takarar Garba Kore bane.
Eh, amma in ya dawo so kuke ku ce sai an yi firamare an zaɓa
Wannan abin da jam'iyya ta yi shi Garba zai yi.
To in aka bashi automatic ticket?
Shi kenan, sai Garba ya yadda.
Na'am, ba ja.
Aiki na ba neman masala.
Ba daga kara.
Ka sani fa shira ta dubu in ka ɗauko a baya, aikin Garba Kore neman masala a jihar Kano. Sai ke da masala takara? Takara zan yi? Ai iri na ma ba su da abokin faɗa a siyasa. Shi yasa muke iya faɗar gaskiya. Kaga ba za ka ce za ka kada ni takara ba. Ba za ka ce za ka sauke ni mukami na ba. Dan siyasa ne ni, reality. Gira su kuma. Siyasa na iya, kai faɗa da ni akan siyasa wannan kai ka gama, gobe sai mu shirya. Wata girma kai zaka zo da buƙatar ka gobe. Garba Kore dan siyasa ne. Kuma ina da ra'ayi, ra'ayi na Barau. Allah ka bai Barau gwamnan Kano. Har gobe har abada ina wannan ra'ayin. Gun Allah.
Amma in jam'iyya ta ce kuma Abba ne in ya shigo shi
A jam'iyya kana ta ɓata lokacinka. Ni jam'iyya
Ai ina haska maka abin da zai iya janyo rabuwar kai ne.
Kan ka haska mana.
Har wasu ce tawaye suke so su yi cewa sai sun bar jam'iyyar nan ta kuma aka
To hasken ka sai ya sa in bar hasken Allah bayan Allah ne ya gaskiya ya ce in jira shi a al'amarinsa fa kowane iri ne dan uwan ne ka jira ubangiji. Ka yarda da wannan?
Haka.
To dan ina gayyata mutane su zo APC sai ka ce in yanke hukunci da ni na basu.
Ba fa na so Abba ne ya zama gwamna, ba na so. To gobe ina so yin bashi.
Kuma har gobe in ya shigo ma ba shi kake so ya zama?
A'a, ko gobe ya shigo so nake Barau yi gwamna. Ko gobe Abba ya shigo, ina nan na tallan Barau. Ruwan Ganduje ne ce Garba a daina tallan Barau, Abba za a yi. Ruwan Abba ne ce Garba a daina tallan Barau, Abba za a yi. Ruwan Abba ne ya ce ina roƙo ku bani dama in sake zama gwamna. Sun zo su da ta tsakanin su, za a kira Garba Kore ne za a yi sulhu, za a tsaye da nan takara, ba sai Garba Kore ya zo ba. Dan talla ne ni. Amma Barau nake so ya zama gwamna, ra'ayina Barau yi gwamna. Kaga wannan ya ishe ka ko bai ishe ka ba? Allah ka kawo.
Shi kansa Barau da kuke goyon baya. Ai kawunan jagororin a jam'iyyar taku ya raba gida-gida. An ga rigingimin ma da aka yi a baya-bayan nan, wadda har Ganduje sai da ya fito ya tsawatar.
To me yasa zaka ce ana rigima bayan ka gama min tambaya cewa in Abba ya zo ya za a yi? Ashe kaga dama ana rigimar kenan. To ai wani abu da baka sani ba ma, da ba na son gaya maka yanzu, zan gaya maka shi yanzu. Ɗaya daga cikin abin da yasa nake gayyata Abba gida gida ya dawo APC, rigimar APC. Da yana faɗa ya ƙare. Kowa da Kowa da gwaninsa, na yadda.
Ka yarda shine raba gardama.
Ina daga cikin roƙon da nake Allah ya dawo da Abba dan rigimar gidan APC ta mutu. Na ce maka da kai da mutanen Kano da masu sauraro. Abban ya dawo APC, rigima 10 ce, ya kashe tara. Saura ɗaya. Ɗayan ma za mu In ya dawo ta kashe rigima tara.
Iya dawowarsa ta kashe.
Sai gunaguni sai kallo. Ai kamar zaki ne ya zo garken awaki. To duk wani karo da tunkuya ya gare. Amma kafin zuwan zaki sai wannan tunkuyi wannan ne tunkuyi wannan ya ga wannan. Kaga kowane abu ina zuwa da saukin sa yake zuwa, da kuma irin matsalar sa yake zuwa. Ni abin da nake gaya Abba, ko in gaya Abba da mutanen Abba, ku dogara ga Allah, abin da za ku yi mai kyau ne. Ko ba komai yanzu ciyamomin ku na local government da yan majalisun ku sun samu nutsuwa. Ko ba komai kai Abban da ka dawo ka samu
Hakan bayan ga su ma kawunan su ya rabu, wasu suna gurin jagora, wasu suna gurin.
Haka za a yi ta yi har duniya ta ƙare. Kafin ya zo ma nawa ne suka basu? Shugabannin duk da suka ba Kwankwaso yawanci saboda Abba suka ba Kwankwaso. Menene labari a ciki sabo? Nawa aka yi? Yanzu ka sani ba, idan aka yi magana aka ce wane
Amma shi Abba, an yi magana a baya-bayan nan, ko Sanata Rufai Sani Hanga ya faɗa.
To.
Me ya rasa a nan da in ya je can zai samu? Menene bai samu ba da sai yanzu yake ganin cewar zai iya shiga APC a can ne zai?
Akwai abubuwan da ya rasa a Kwankwasiya, in ya zo APC zai samu.
Waɗanne iri kenan?
Kwankwasiya ba jam'iyya, in ya zo APC ya samu jam'iyya. Kwankwasiya iyakacin ta Kano, in ya zo APC ya shiga danginsa. Wani abu da ka tambaya zan gaya maka shi. A irin Rufa'i abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa shi ne daidai, ai shi ya yi ritaya.
Shi wa ya Rufa'in?
Rufa'i zai kuma takara ne? Ka je ka shirye da shi ka tambaye shi. Garba Kore mun yi hira da ya ce ba za ka kuma takara ba. A rediyo na faɗa, ai yana kallo na yanzu. Rufa'i ba ɗan takara ba ne. Me yasa ba zai tamore ba? Dan tamore ne yanzu.
Ya Rufa'in?
An yi ɗan takara ne yanzu ya biyo Abba. Ka ce ka gaya masa, ka ce mu fa da muke magana kuke raina mu, mu ne muke gaya muku abin da ke Ba dan takara ba ne, ba zai takara ba.
Wai Sanata Rufa'i Sani Hanga kake nufi? A Kano ta tsakiyar?
A Kano ko a ina ma ya daina takara.
Me ce hujja?
Ka je ka hira da shi ka tambaye shi. Abun ɓoye na gaya maka.
To.
Wallahi in Rufai ɗan takara ne, ba zai ja da Abu ba.
A'a, Sanata Rufa'i Sani Hanga zaka ce.
Eh, shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, Rufa'i Sani Hangan da shi nake. Ba dan takara ba ne.
A'a, to mece ce hujjar da zaka ce ba ɗan takara ba ne?
Yawa, hujja da ɗan takara ne shi ya san a nan jam'iyya take. Gwamnati ita ce jam'iyya. Gwamna ba zai bashi ba. Wallahi bai sai bar gwamna ba. Ko kusan me zai mar? A wace jam'iyya za su yi takara? Kuma wani kake magana?
Amma halacci kuma na siyasa fa.
Halacci, Abba zagin wani yi? Ku nemo mun inda Abba ya zagi wani. Wai halacci da kuke magana.
To amma me yasa za a fita a bar jagora?
To me yasa hida ya fita ya bar wasu? Ba dole sai take kama ka fitar daga nan ka koma nan ba? Fitar sa nawa daga jam'iyyu? Dan Allah ku bari. Kun ga wannan shi ake cewa, wallahi shi ake cewa wani ya bar Allah ya tafi bautar wani. Kar ku mai da Abba mai bautar gunki da Allah. Da Allah ku bar adalci. Bari in ga ma wani abu, kai dan uwa Rano. Abba dauri ya iya kayan za a yi NPP. Duk Najeriya abokan Abba su waye? Ba gwamnoni bane? Shi ne abokin gwamnonin Najeriya ne. Gwamnonin Najeriya ba na APC ne suka fi yawa ba? Inda kake zama ka sha shayi kai shira da abokanka, haka Abba kullum yana shan shayi yana hira da abokansa gwamnoni. Kullum suna gaya mar gaskiya. In an zo rabon kuɗin tarayya, da gwamnonin nan ake raba gaba ɗaya da Abba. Ai Abba halacci zai da APC. Halacci zai yi, kai zamanin ka ba za ka bari shi yi nasa ba. Don Allah kar ku halaka ban Allah.
Amma a baya da babu jam'iyyar APC kuma ba a shigo cikin naku.
Ya yi kyan kai.
Amma sai Allah ya ba su.
Eh, da ya ba su. So suka ci zaɓe. Sun ci zaɓe a wannan jam'iyya. To yanzu jam'iyyar ita ce?
To amma ai tunda har suka ɗauko sabuwa suka yi nasara, ai za su iya ƙara ɗauko wata sabuwar masu ƙara yin nasara ko?
Sabuwa ko sabuntawa? Yanzu fa suna hukumar zaɓe, suna tana sama tana dabo. Ba sabuwa ba ce.
A'a, to amma in suka fita daga NNPP suka ƙara ɗauko wata sabuwar jam'iyyar fa?
Kayi magana ka banni na ita ba.
To.
Lokacin da Kwankwaso ya fusata ya koma jam'iyyar sai ya je ci zaɓe, ya burge kowa, ko ni na yaba. Kuma kan Kwankwaso ya kada mu a duniya da zaka ɗauko shirata na faɗa ta fi 100 hirata ina wallahi sai mun faɗi zaɓe. Haka kuma yanzu na gaya Abba, wallahi mun ƙwace. Ai ce aka yi ma na ce ƙwace zaɓe zamu yi a Kano. Kada mutum zaɓe shi ne karɓa zaɓe. Har suke mai min da martani kala kala saboda so suke da na yi ƙarya irin ta sai ta yan boko. Ni ba dan boko ba ne, faɗe faɗe nake, reality, Bahaushe ne dan uwa na Hausa su gane.
A yo, hanyar kwacewar kamar yadda ka faɗa ɗazu a baya kun ƙirƙira inconclusive, nan gaba ai za ku iya ƙara
Nan gaba kuma ABCD za mu ƙirƙira, sai mu haɗa da Muhammadiyya mai musu dukan tsiya. Wani abu ne kaga dabara da ya kala kala ce ga ta da ni na kirkiro inconclusive din. Kuma wallahi kafin zaɓen Ganduje sai da na ga yan jihar Kano ba za mu ci zaɓe ba sai dai mu kwata. Wallahi ka ɗauko shira ta kaji, mutane na ba su yi min iya, mutane ne ba sa iya min adalci. Ni ba ɓoye ba, na ce wallahi Ganduje ma na je gaban sa na ce wallahi dai mu kwata, kuma ya yadda haka ne. Wallahi na gaya ma duk wanda ka sani a APC a gwamnati na
Amma yanzu a sa da a ce Abba bai yadda zai shigo cikin ku.
Ya dawo. Eh.
Sai ta tabbata irin ƙirƙirar gaɓoɓin da kuka ƙwace zaɓen baya irin sa din za ku
Ya ma fi na da.
To.
Wayan yanzu ya fi na da. Ai
Amma su ma din da aka nuna ku ciya baka, su ma sun yi shirin da ya
Bakan banza suka gani, yanzu bindiga za su gani.
To ka sani ko sun yi shirin bindiga?
To bam ne da mu, muna da safayar bam. Ka gama dabarar ka, wallahi bayan bindiga an sun gane ta sai mun saka musu bam a cikin su. Kaga kowanne sarki zamaninsa sarki ne shi, ba ni ne da ce ba, Allah ne zamani. Kuma Allah yana ara mutum.
Wannan sarkin kake nufi Ma Muhammadu Muhammadu Sanusi na biyu ko Amina?
Idan har Idan har Allah ya ara Fir'auna rana ya ce da annan Musa ka yi haƙuri, wallahi ƙarya mutum yake yi. Su sun san abin da Garba yake faɗa. Kwankwaso me zai yanzu? Shi yanzu Kwankwaso in ban da ma ƙyale shi akai, in ban da Tinubu yana son sa, sai ka waye gari Kwankwaso ma yana kurkuku. Ba ƙyale mutane yake yi ba.
Kwankwason?
To shi ba mai laifi ba ne Kwankwaso? An gaya maka gaskiya ce da shi.
Ta ina ya zama mai laifi? Ko ta tabbatar da shi To.
Wannan sai an binkita. Amma dai ba annabi ba ne, ka sani ko?
To amma kuma yana da laifin da za ku ce zai yana kurkuku?
Ni shaida ne Kwankwaso mai laifi ne tunda ba annabi ba ne.
Eh, amma dai laifin ya kai girman a ce yana kurkuku?
Raf.
Kwankwason?
Eh, in dai za a binkita wallahi an kai kurkuku. Ka ce Garba ne ya faɗa. A yau da za a binkici Kwankwaso komai da komai nasa, wallahi sai ya je kurkuku. Ba laifi, ina da laifi, mai laifi ne shi, na faɗa maka. Ka je kuma ka ce ni ne ya faɗa maka wannan.
Saboda haka ba dan Tinubu mai san sa ba ne.
Wallahi ba dan mai son sa ba ne, daure Kwankwason zamu yi ko ai huta. Dan me za a da mutane? Mutum yana so abin da ya kamata ya taimaki Kano, ana nema a hana shi. Garin ku ne? Kana abin ka kullun kai kadai.
Amma daure shi ba zai dawo da hannun Yanzu kake magana, kai maslaha kake kafa.
Kai ba kyauta ba, kai ba sadaka ba. Kwarai kuwa.
Sai kace kuma daure Kwankwaso.
To komai maslaha ina iya morewa. Komai zan yi maslaha kai? Ai zan iya morewa, faɗa abin da nake so a baki na, ba gaskiya ce da ni ba. Ka rabu da ni da Allah. Ni ina jin tsoron wani mutum ya zo ya ce ika da ni, ko ni ma abin ne da zai ce zai rama. Kai kana wani tsoron abin ka ne dan jarida, ka bari.
Yanzu idan ta tabbata masu tunanin cewar an butulcewa Kwankwaso su ne A'a, idan ta tabbata wata su suka
Ba gurin da aka butulcewa Kwankwaso. Abu ɗaya ne zai sa a nuna yi Kwankwaso butulci. Abba ya dawo ya kan faɗa da shi. Wallahi ba zan bar shi ba. Sai na yi rigima da Abba.
To.
Ina ruwa da ni abin da kawai Abba zai bayan ya da APC ya ce to a je a zagi Kwankwaso, to a nan zai ji Garba, zai san Garba namiji ne.
Na'am.
Wallahi ba zan ƙyale shi ba. Ba ruwansa da Kwankwaso, uba ne. Ran da ya samu dama shi ya gashe shi. Dan abin da yake nema ya bashi. Kuɗi ne yake ta so, kullum kuɗi yake so, ba ɓatarwa ba, kyauta ba, sadaka ba. Ka taɓa gani Kwankwaso ya sa hannu aljihu ya ce ga wani ga miliyan 1 ba, baka isa ba.
Abu baya kyauta?
A ni ban santa ba, amma dai kuɗi kullum yana neman su. Ni ka rasa ma dabara irin ta mutum, an binne kakanka, an binne kowa naka, ana binne shi, amma kai baka yarda za a binne ka ba. Me kake da kuɗi? Mutum zai ƙwace ka. APC nan ita ce za ka a gaya maka abin da za a baka, da nawa aka baka aka ban ma gwamnati. Ba kunya ba tsoro, sai an gaya maka abin da za a maka a cikin jam'iyya. Ta kace jam'iyyar?
Amma ai jagora ne fa, kamfaninsa ne kuma.
Wancan ma da ka je ka ara kai amfani Jagora ne, mu ubanmu ne ma, ka gaya duniya.
To kuma Tunda in mutum ya kafa kamfani ba dole a yi biyayya a abin da ya tsara a kamfanin.
ubanmu ne. To shi kamfani tattalin arziki ba a karewa. Lokacin da agogo i tashi ya yi tashi, yanzu an koma kan handset. Waya ce a hannu yanzu, ita ce mai agogo, mai kyamara, mai komai ta zo da shi. Ka ce ba za ka bar agogo ba, ka kari. Wallahi waya za mu saya, ana kallon agogon ka za ka sa ya gaba.
Wato sarki goma zamani.
Zamani goma, dan uwa Rano. A rabu da ƙarya a kama gaskiya. Gaskiya ba wanda ya kai ta ƙarfi, duk duniya ba mai ƙarfin gaskiya.
Yanzu
Idan Abba ya dawo harkar nan zai sha surutu, amma wallahi sai ya yi nasara.
Surutun komai toshe kunnen sai zai gwamnatin.
To idan 'yan jihar Kano masu dangwale su kuma suka ce ba A'a, ai suna ganin APC ta musu laifi, in suka ce to kawai gaba ɗaya da laifin da ya musu a baya.
To su masu dangwalen ne. Duk Najeriya APC za a zaɓa. Ka ce Garba ne ya gaya ma, wani laifi muka yi musu? Wa ya fi mu kyau a Najeriya?
Wannan halin da kuka jefa talakawa.
An maka gwari-gwari. Ai mai imani ne kai ko? Ka yarda da Allah da Muhammadu Rasulullahi ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
To kafin zuwan Buhari, duk ɗan Najeriya ba wanda bai zama Buhari ba. Bari in baka misali: da mai kuɗi, da basaraki, da ɗan kasuwa, da attajiri, da lebura, da almajiri mai yawan bara, da makeri, duk Najeriya, da mace da namiji, ba wanda bai tallata Buhari ba. Ba wai zaɓi Buhari ba. Kowa ya tallata Buhari saboda me? Saboda kyakkyawan zato. Ka san an yi haka?
Hakan.
Karo na farko ya rasa lafiya, muka haƙura. Karo na biyu muka kuma zaɓarsa saboda me? Saboda kyakkyawan zato. Kaga yadda Buhari kai kuɗi ya zama shugaban ƙasa karo na biyu. Da muka ga wannan abun ba zai yi ba, daga ƙarshe mai muka yi? Don mumuni a Najeriya, don mumuni cewa ya Allah ka zaɓa mana, sai Allah ya ba mu Tinubu. Haka kai ko ba haka kai ba?
Haka.
Sai Allah ya ba mu Tinubu. Da Allah ya ba mu Tinubu, zaɓen waye?
Zaben Allah, wanda Allah ya zaɓa.
To zaɓen ka ne? Kana da iko da aka ce zaɓen ka ne?
Amma ana ganin akwai magudi a ciki ko?
To dai zaɓen Allah ne.
Kuma dai ta wace hanya ne dai an dai zaɓa.
Oh, dai zaɓen Allah ne, to shi zai kuma zaɓar sa.
Shi Abban?
Kwarai kuwa.
Ko shi Tinubu?
Shi Tinubu ma, tun da Allah muka roƙa. Ka sani Tinubu shugaban ƙasa ne wanda Allah ya kawo mana.
Amma Kai kake faɗa ka yadda Allah yana yin abu amma da sala.
ba soyayya ba.
Kuma silan nan ƙuri'un talakawa ne sila.
Yanzu ma da
Idan yau talakawan suka ce ga laifuka da Yanzu nan ka faɗi an yi wa talakawan Kano laifi, an musu rusau, an yi kaza, an yi kaza.
ai kana ɓata lokacin. To tunda ka
Sannan APC ita ma ta yi laifin da gashi an zo kuma an haɗe da ita gaba.
To tunda idan ka ya rufe, an sake tambayar ka. Ai gwari gwari zan dinga yi maka saboda na cin tambayar ka. Ka ce a Kano Abba ne ka da mu ya ci zaɓe ko? Talakawa sun fito sun yi zaɓe, sun zaɓi APC, sun zaɓi Kwankwasiya. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Abba ya zama gwamna, amma muka ƙwace a teno mu ta bi kenan. Bai kwaci ba?
Da inconclusive.
To amma Allah ne ya ce da Ganduje ka karasa. Kwata muka yi, amma Allah ne ya ce Ganduje ne zai karasa ya karasa.
Ko da ta hanyar kwacen ne dai Allah ya kaddara shi ne.
Dan fashi baya iya ciniki, dan fashi baya sayayya, nema ita halak.
Da kuɗin sata?
To barawon Najeriya zai da iyaka? Ba a sayayya, ba a cinikayya. Hikilan mutum ya zo kasuwa ka ce wannan dan majalisa ne ko sanata ne ko tsohon shugaban kasa ko gwamna, sai ka ce ba zan sayi maka da atamfa ba, kai barawo ne. Me yasa kake sayi da kowa atamfa ka?
To yanzu misali a aje wannan a gefe ɗaya, sai ya zama duk barna da ake zargin an yi a ƙarƙashin ita gwamnatin Abba Gida Gida. Idan ya dawo APC shikenan yanzu babu hamayya salin alin.
Ai lokacin da Abba yi waccan barna, gwamna ne da rabin gwamna.
Kamar ya?
Shi rabin gwamna ne, gwamnan kuma yana gefe. Yanzu ko in ya dawo yanzu ya cika gwamna. Duk zaɓen da aka yi na Abban nan shekara 2 sai yanzu ya zama gwamna. Eh, amma da gwamnoni ne ai. Eh, ka ce a gun Garba ka ji. Kuma da umarni ke karɓa. Yana so baya so. Da zai faɗa ma gaskiya ya san haka ne. Umarni ke karɓa. To kuma sai a ce he dai maka mutum ya maka aure kuma sai zai ga nan ya ga maka ka ga masa kai wa ɗanka aure kuma ya ga maka abin da ake yi. Haka aka ce addini? An kai wa ɗanka aure sai ka kau da kai. In an haihu ka ce Allah raya, mace ce ko namiji, ga abin suna.
Shikenan.
Eh, amma ka ce wai kullum sai ka ga abin da aka yi. Ita ce Abba yanzu ne zai aure. Daga shi sai iyalinsa. Eh, yanzu zai rayu, yanzu ya zama mutum, ya zama Abba. In yayi adalci ya zama Abba har ma ya tadda
To idan aka kuma samu wancan juyin da wasu suke zargi na cewa haɗin baki din ne, zai iya ci gaba da karɓar umarni daga gurin Kwankwaso?
Su haɗa bakin, su haɗa bakin.
To a nan kuma ina matsayin Garba?
Mun so a su haɗa bakin. To wa na zaga a ciki?
A'a, idan aka ci gaba da abin da kuka kalubalanta cewar gwamna da rabin gwamna din sun ci gaba da tafiya.
Eh, su tafi. Amma dai sunan jam'iyyar APC kuma gwamnatin APC kuma dole yan APC za su sa baki.
To tunda dai sun dawo APC, komai ma laifinsa ya
Ai wato yana da kyau ka gane cewa ita a ibada ana yin ta ne saboda Allah, ba wani ake bautawa ba. Haka ne ko? To Abba ko ya dawo APC ba zai hana wani arziki a Kwankwasiya ba, kuma a APC ba zai wani arziki ba. Ka yarda da wannan?
Haka.
Kuma Abba ko ya dawo APC, babu inda doka ta ce ya bijirewa iyayensa, ya bijirewa shugabanninsa. Ka yarda da wannan? Amma ka sani, idan yanzu Abba ya dawo APC, in Kwankwaso ya ce a je a rusa gidaje a Ƙofar Wambai, sai Abba ya ce to an tuntuɓa sama. Da ko ba zai tuntuɓa ba, saman ce ta hana shi yayi.
To kaga duk ko ba komai an samu ci gaba. In ya tuntuɓi sama kuma sama ya ta ce no, a bar 'yan kasuwa su yi kasuwancin su.
Au, yanzu kana so ka ce idan aka shigo, ya shigo cikin ku, ba zai ringa karɓar umarni yana yin wani abu da ka ba sai ya
Irin na da ba, irin na da ba, ai ba shi da iko. Eh, duk abin da ba daidai ba ne a Kano za mu ce no, zai kuma bari. Kamar yadda aka yi da yanzu da yana cikin mu ya rusa Ƙofar Wambai, kasuwan nan ta har yau ba ya komai a gurin ba. Ai da muna tare ba zai rusa ba. Ra'ayin wa ya sa ya rusa? Ra'ayin Kwankwaso. Kowa ya sani a Najeriya. Cayi ko sun yi gini ya fi dubu, sai mun rusa dan ubansu, sai da zagi uban yan kasuwan ma. To yanzu kuma da aka rusa a Lagos ma ya tafi jaji. Ai shine yan Lagos din suka dinga masa bo dan ka ba mu wuri haka kai a Kano. Haka aka Haka aka ce.
Abin da ya faru kenan.
Ni ma tausaya masa wallahi.
To Kuma baka tabbatar ba.
Wallahi na tausaya. To shi ta zancen siyasa ya bar shi. Yanzu abu da wa'i ba ce ake zai da ba, ni ma hakan da ji ai.
Amma ba ku kuka kulle kullen ba?
A kulle kulle ne me? Bayan Allah ne yake kullun sa.
Amma dai
Ni ne zan da Abba ko kai ne zaka da Abba?
Amma zuwa gurin manyan da ake ta kulle kullen
To manya wannan su, to manya mu muke zuwa, ya riga mu kan mu je ya je. Shi yanzu ba babba ba ne? A'a, ka ji ka do Allah da wani zance da To ya kare din sai mu hakura.
Lokacin mu ya kusan karewa Menene muhimmin sako da kake jin ya kamata?
Ai mafi girman muhimmin sako a nan, yan APC muna gode wa Allah kuma mu yi haƙuri. Yan Kwankwasiya, ina ba ku shawara, Abba ya ƙwace ku. Yan Kwankwasiya, ku shaida Garba Kore da yake gaya muku, wallahi Abba ya ƙwace ku. Kuma idan kun ce Abba ya kuskure, an gaya muku wani tarihi tsakanin Annabi Musa, ai Annabi Suleiman da Annabi Dauda. Annabi Dauda shugaba ne mai iko, kuma shine sarki na wannan zamani, kuma mai gaskiya ne, bai taba kuskure ba, annabin Allah ne. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
Duniya ta shaida, gashi na Alkur'ani. Yayi hukunci, Annabi Suleimanu yana dokin kara ci gyaran hukuncin, kuma aka saurari shawararsa akan wata macijiya. Haka ne ko? Aka je aka binkita, aka gano cewa wannan kisan kai da za a kashe wannan mutum ba shi ne, kowa da ya san abin a musulunci. Ɗansa ya ci gyaran sa ya karɓa. Yau Abba bai sai ci gyaran Kwankwaso ba, amma Annabi Suleimanu daga wannan rana Annabi Dauda ya ce kai ne yanzu a khalifa ta. Sai da aka waye gari har a bar duniya ba sarki irin Annabi Suleimanu, ba za a sake mutum wanda i shugabanci duniya irin Annabi Suleimanu ba. Ka da wannan? To Allah ne yake halatta ɗanye daga busasshe, ya halarci busasshe daga ɗanye. Dan Allah ya sa Kwankwaso ya tsaye da Abba, Abba ya ci zaɓe, ba yana nufin dole Kwankwaso sai abin da yake so har duniya ta yi za a yi gwamnatin Abba ba. Shi ma Abba yana da tasa ke. In za a zo hisabi a lahira, ba Abba za ba. Idan Abba ya ce an yi wannan dan na gyara tafiyata, bai cuci Kwankwaso ba. Kwankwaso iga dama haka Kwankwaso ya dinga yana kwatar kansa a gurare. Siyasa ai kwarewa ce da lissafi. A Najeriya nan kowanne gwamna ya ɗebe nasa nasa ya koma APC, da wa Abba zai yi adawa? Me laifin ka mu ubanka ku Yanzu idan ka sa mahaifinka a gaba kuna tafiya, wannan mahaifinka ne, ka ne masa biyayya, ba zai huce gaba ka kasa bansa ba ko?
Saboda haka 2027 babu adawa.
Sai ya fada rijiya, sai ka bi shi?
Amma ba za ka ceto shi ba?
Tsaya za ka yi ka ihu a zo ai a fito maka da shi. To in ka bi kuma wa zai ceto shi dama? Kaga ita Abba yake so yi yanzu. Tafa yake yana bin Kwankwaso, amma rijiya ce a gaban su. Abba ya gane. Ya ce Eh, zai faɗa.
Shi Kwankwason ya faɗa.
Ai ya cinta ma yake yanzu. To wace jam'iyya da Kwankwaso zai yi a Najeriya? Ga mun jam'iyyarsa. Jarin Kwankwaso siyasa, jarin Kwankwaso jama'a, ya ki jama'a wanda ma irin na ya kore su. Suka wannan duk da suka bashi. Abu bai da lissafi da shi, soyayya ce dole. Ai abin da Abba zai a duniya ya ce mutuncin Kwankwaso shi ne za mu rigima da shi. Amma tsakanin jam'iyyar Kwankwaso ta Abba ba faɗa ba zagi.
2027 babu adawa.
Haka za a yi, ba adawa rash kanan makalau. Mu dura Tinubu ƙuri'a, mu dura Abba turma, mu dura gwamna mutum ƙuri'a kowai.
To Allah ya tabbatar da abin da ya faru.
Amin, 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 dan Annabi Muhammad.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, guda cikin jagororin siyasa a jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma masu fafatawa a kafafen yaɗa labarai. Garba Kore, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, dan uwa Rano.
Allah ya ba mu alkhairi, sai kuma mun sake saduwa a wani mako insha Allah.
To, na gode.